Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha taku mai farin jini, wato Azurfa Rediyo. Wannan muna tafe da labari ne akan badakalar kuɗaɗe da aka samu akan makamai a ƙasar Nijar, inda labarin yake cewa bayan binciken ƙwaƙwaf da aka gudanar kan badakalar kwangilar makamai ta Euro miliyan 110 a jamhuriyar Nijar, yanzu haka alƙalan ƙasar sun fara gudanar da nasu bahasin bayan an miƙa musu sakamakon binciken a karo na farko. Tuni 'yan sanda ma'aikatar shari'ar suka saurari mutanen da badakalar ta shafa tare da shigar da batun gaban kotu bisa dogaro da binciken ƙarshe da kafofin yaɗa labarai ke ci gaba da dogara da shi a halin yanzu. Shi dai wannan rahoto da aka fitar a ranar 29 ga watan Maris da ya gabata ya nuna cewa an tattauna tsakanin mahukunta da 'yan kwangilar, inda aka cimma matsaya kan mayar da kuɗaɗen kwangilar da ba a miƙa ba. Bayan ɓacin ran da rahoton farko na watan Fabrairu ya haifar a ƙasar, gwamnati ta buƙaci 'yan kwangila da su yi bayani domin samar da mafita da ta ruwan sanyi. Bayan makonni 3 kuma aka sake neman 'yan kwangilar, suka sake bayyana ɗaya bayan ɗaya a ofishin ministan tsaron ƙasar. Bisa tuhumar tafka ba daidai ba a wajen ba da kwangilar, 'yan kasuwar sun karɓi laifi, kamar yadda wani kundin bincike da Rediyo Faransa ya samu leƙawa ya nunar. Game da batun ninka kuɗaɗen kwangilar da masu binciken suka yi zargi a kai kuma, 'yan kwangilar sun amince da kuɗaɗen da suka karɓa, sai dai sun yi watsi da batun ninka kuɗaɗen da ake zargin su da shi. Har ila yau, 'yan kwangilar sun buƙaci da a yi la'akari da bayanan da suka gabatar kan lissafin kuɗaɗen da suka gabatar, wanda ya sa kuɗin suka zama sefa biliyan 47 maimakon biliyan 76 da aka sanar a farko. Wato wannan badakala ta kuɗaɗen makamai ta janyo cece-kuce ba a ƙasar Nijar ba, har ma da maƙotan ƙasashen da suke kusa da Nijar, inda wannan ya zama abu karo na farko da aka taɓa samun badakalar kuɗi mafi tsoka a ɓangaren tsaro na ƙasar. Daman mutane suna ta zarge-zargen yadda ake zuba kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, amma matsalar tsaro a ƙasar tana ci gaba da faruwa, musamman ma kashe-kashen da aka samu a kwanakin baya da kuma yawaitar hare-haren 'yan Boko Haram da suke tsallakowa daga Najeriya ko Chad ko wasu ƙasashen.